يا رب صل على الذي لولاه ما
كان الوجود بأسره موجودا.
الذي أسسته بمعاصر سلم الكريم
كليم بها وعلي موجودا.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
فصل.
Kafin mu shiga karatu, za ku ga ana karanta suratul Duha, wadduha da Alam Nashrah. Muna neman albarkacin shugaba ne. Duk makaman da manzon Allah ya tara a tsakanin waɗannan surorin guda biyu ne, gaba ɗayan makamansa. Kun ga da maulidinsa da ɗaukakarsa da yalwar ƙirjinsa, kamar da yake cewa alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka ailan fa'agna. Can kuma yana ce alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka. To duk matakan da Allah ke gaya mu Allah, to muna so mu kuma mu samu wani sirri a wannan matakin. Me neman ilimi ko a gida yana so zai buɗe littafi ya karatu, ya karanta waɗannan surorin guda biyu, to lallai Allah zai yalwata ƙirjinsa, zai samu madadi. Ko mai neman arziki, duk abin da kake nema, waɗannan surorin guda biyu sun ishe ka. Ana ji ko? Ko me kake nema sun ishe ka. Kuma za a karanta su, wato ana karanta su adadin sunan Muhammadu 92. 92. An gane? Malamai kuna fahimta ta? 92. Suratul Duha 92. Suratul Inshira 92. In ka fara da salati 92, ka rufe da 92. 92 har adadin harafin Muhammadu kenan. An gane kuma? Surorin kuma mukhadaba yake da shi kai tsaye. Kai tsaye yake mukhadaba da shi. Nauyi ne, sirri ne, dan ƙararren sirri. To ƙauna ba abin da ba ta bayarwa. Ai an fahimta. Musamman in ya zama ko bayan magariba ko bayan asuba za a yi. Waɗannan lokutan guda biyu, asuba, magariba ko la'asar, sai ka zauna minti 15 ko 20 duk ka haɗa. Sai kan ma ka ce da Allah komai, in ka karanta su kawai tashi ka tafi. Shi ya san yadda zai maka, yadda yau Muhammadin kai ma haka zai maka daidai matsayinka. Allah ya taimaka. Idan ka guji ana ta karanta, me yasa kawai waɗannan ake karanta? Ai an fahimta. Yawwa, Allah sa mu dace. Alfasul sani. Wannan fasali kenan na.
Wa amma wujubu da'atihi.
Jiya mun yi wato farallar imani da manzan Allah. Wajibi ne a imani da manzan Allah. Duk mun ji ayoyi da hadisai. To yau kuma wajabcin da'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai imani da shi, to akwai sharuɗa kuma da suke tabbatar da imanin, cewa imaninka ya zama ingantacce. To ga sharuɗan nan za mu ji su.
Wa amma wujubu da'atihi.
Amma wajabcin da'a ga manzan Allah.
Fa idza wajaba al-iman bihi wa tasdiquhu.
To idan imani da manzan Allah ya wajaba da gazgata shi fi ma ja'a bihi, a cikin abin da ya zo da shi,
Wajaba da'atuhu.
Kenan yi masa biyayya ta wajaba. Ai an fahimta. Tunda ka ba da imani da shi, ka gazgata abin da ya zo da shi, to kuma sai ka aikata abin da ya zo da shi.
A aikace abin da isa ka shi za ka yi, abin da ya ce ka bari ka bari.
لأن ذلك مما أتى به.
Saboda wannan yana daga cikin abin da shi masa biyayya akan abin da ya zo da shi, to yana daga cikin cikar imani.
قال الله تعالى.
Ubangiji ya ce,
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله.
Ya ce ya ku wanda kuka ba da gaskiya, ku bi Allah ku bi manzansa.
وقال.
Ya ce,
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Ka ce ku bi Allah ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقال.
Ya ce,
وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
ku bi Allah ku bi manzo ko Allah ya ji kanku. Kenan duk wanda ya bi Allah ya bi manzan Allah to Allah zai ji kansa.
وقال.
Ya ce,
وإن تطيعوه تهتدوا.
In kuka bi shi lallai za ku shirya, domin shi ne shirya, shi shiryayye ne. Yana daga cikin sunansa Sayyidina Hadin, Sayyidina Muhdin sallallahu alaihi wasallam.
وقال.
Ya ce,
من يطيع الرسول فقد أطاع الله.
Ya ce duk wanda ya bi manzan Allah to ya bi Allah. Biyayya ga manzan Allah to biyayya ce ga Allah kai tsaye.
وقال.
Kenan saba wa manzan Allah saba wa Allah ne kai tsaye. Ya ce,
وما آتيكم الرسول فخذوه وما نهيكم عنه فانتهوا.
Da abin da babban jakada Shaibu ya ba ku umarni a kansa ya zo muku da shi, ku riƙe shi gam, duk kuma abin da ya hane ku to ku hannu. Haka Allah yake faɗa.
وقال.
Ya ce,
ومن يطع الله والرسول فأولئك الآية.
Suratul Nisa'i, aya mai ban sha'awa. Fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim ko minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wato Ibn Abdurrabbihi shine ya zo ya sa manzon Allah sanadiyar saukar wannan ayar, sai ya sa manzon Allah gaba yana ta kallon sa. Ce ka sauƙaƙe wa kanka, ni ba mala'ika ba ne. Ya ce, a ya Rasulullah, ina ta kallon ka ne saboda ranar alkiyama kana can ƙololuwa aljanna ba za mu iya ganin ka ba, ka yi mana nisa, alkiyama an ba za mu iya ganin ka ba. Sai Allah ya saukar da wannan, ya ce ta ai ka gaya masa, ya ce a kirawo shi ga abin da Allah ya ce. Ya ce to a aljannan kana so mu zauna tare da kake ta gani na, ga abin da Allah ya ce, wa man yuti Allah war rasula, duk wanda ya ba Allah da manzansa, fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim, yana tare da wanda Allah ya yi ni'ima a gare su, minan nabi'ina wasu diƙina wa shuhada wa salihina, duk zai tashi tare da su. To in ku ka zama kana cikin wannan zumrar, kenan kana tare da manzon Allah, domin aljanna dama firdausi ita ce makurar duk salihi, kurewa aljannarsa firdausi ce. To shi kuma aljannarsa tana jannatul wasila, sama da firdausi take. Saboda haka ana tare, ai an fahimta. Allah ya samu a cikinsu.
وقال.
Da ya rasu shi Ibn Abdurrabbi, da ya ga manzon Allah ya wafati, sai ya roki Allah ya tafi da ganinsa, saboda ba sai ya sake ganin wani abu in ba zai ga manzon Allah ba. Take ku sai ya makance. Kowa da irin yadda ƙaunar take. La ilaha illallah. Allah ba mu albarkacin su. Na'am.
وقال.
Allah ya ce,
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله.
Ban mu taɓa turo wani jakada ba sai dai a bi shi da izinin Allah. Sai ƙarashin walau nahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfar lahum ar-rasul lawajidullaha tawwabar rahima. Ita ma babbar aya ce da take Allah ya nemi yake mana ishara zuwa matsayin manzon Allah, cewa ma da cewa su lokacin da suka zalunci kawunansu, duk wanda ya yi zunubi ya saba wa Allah, to abin da yake gare shi sai ya zo gaban manzon Allah tukun, sai ya zo gaban manzon Allah, an gane ko? Sannan ya tubo wa Allah, ma'aiki kuma i buga stamfi akan tubansa, ya nema ma gafara. To wanda duk wannan Allah ya ce lawajadullaha, wallahi duk wanda ya wannan zai samu Allah gafuran rahiman. Daga nan sai muka gane Allah da kansa yake nuna mana mutsanantu da manzon Allah. A to ai ko in dai ba kwarkwar kake ba, ai wanda aka turo maka in kana so ka koma inda aka turo wa za ka kama? Yawwa.
Shi ya sa shi ne tsani tsakaninka da shi. To akai kuma baka da wani tsanin da ya fice shi. Ai an fahimta. To shine abin da Ubangiji yana nuna mana, mu dinga tawassuli da manzon Allah. To wannan ayar sai ka ɗauka cewa lokacin sahabban manzon Allah, Allah ya gaya musu wannan. To mu kuma da manzon Allah baya nan, ya za mu yi? Yadda za mu yi satar amsa shine, duk mutumin da yake so ya tuba wa Allah, to sai ya fara salatin manzon Allah. To ka buɗe layin kenan, ka zama online, an gane ku, ka hau kan network, ka yi salati ga manzon Allah, Allah zai ma goma, manzon Allah ma zai maka. To ka buɗe ƙofa kenan. In ka gama sai ka kuma ka ɗora akan istighfarinka. To istighfarinka ka an buga masa tamfi kenan. Ana fahimta ai. Na'am.
وجعل رسوله طاعته.
Sai Ubangiji subhanahu wataala isan ya biyayyan manzon Allah ita ce biyayyarsa.
وقرن طاعته بداعته.
Sai ya rubanya wa qarana da'atahu, sai ya rubanya biyayyarsa shi Allah subhanahu wataala bi ta'atihi, da biyayyan manzon Allah.
ووعد على ذلك بجزيل الثواب.
Kuma ya alƙawari bisa cananka da gwaggwaɓan lada.
ووعد على مخالفة بسوء العقاب.
Kuma ya tsoratar a bisa saɓa wa manzon Allah da mummunar makoma.
وأوجب امتثال أمره.
Ko kuma bisu liqabi, da mummunar azaba da Allah zai, shine dai mummunar makomar. Wa wajaba imtithala amrihi, ya wajabta masalawar umarninsa.
واجتناب نهيه.
Da nisatar abin da ya hana.
قال المفسرون.
Malaman tafsiri da jagororinmu su Imam Malik kenan da sauran jagorori, abin da suke faɗa, da'atul rasuli, biyayya da jakada, fi iltizami sunnati, ya tabbata a cikin lazimtar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
والتسليم لما جاء به.
Da kuma miƙa wuya da abin da ya zo da shi.
وقالوا.
Suka ce,
ما أرسل الله من رسول إلا فرض طاعته على من أرسله إليه.
Allah bai taɓa turo jakada ba, Allah bai taɓa tu Allah bai taɓa tu Allah bai taɓa jakada ba sai ya farlanta bin wannan jakadan, wato shine bin sa. Illa farada ta'atuhu ala man arsalahu ilai, sai ya farlanta bin wannan jakadan ga wanda ya turo zuwa gare su.
وقالوا.
Suka ce,
من يطع الرسول في سنته.
Wanda ya bi manzon Allah a cikin sunnarsa, ya zuwa Allah fi fara'idihi, to ya bi Allah a cikin farillansa.
وسئل سهل بن عبد الله.
A Tustari, Sa'ad dan Abdullahi Tustari, an tambaye shi daga cikin ayyimma faɗin kenan al-mufassirun, an tambaye shi ga shari'o'in musulunci, tsare-tsaren musulunci.
فقال.
Sai ya ce,
وما آتيكم الرسول فخذوه.
Duk abin da manzo ya zo muku da shi ku riƙe shi.
وقال سمرقندي.
Ya ce, Ana cewa, fi fara'idihi, ku bi Allah a cikin farillansa.
يقال. أطيعوا الله والرسول في سنته.
Ku bi manzon Allah a cikin sunnata shi.
وقيل.
Aka ce,
أطيعوا الله فيما حرم عليكم.
Duk fa yana kama ganganin ayyumma da mufassiruna ne. Atiullaha, ku bi Allah, fi ma harrama alaikum, a cikin abin da ya haramta a gare ku.
والرسول فيما بلغكم.
Ku bi manzon Allah a cikin abin da ya isar muku, ya isar muku.
ويقال.
Ana cewa,
أطيعوا الله في الشهادة له بالربوبية.
Ku bi Allah da shaidawa gare shi da rububiyya, ku tabbatar la ilaha illallah wan nabi bi shahadati lahu bin nubuwa, Muhammad Rasulullah. Kuma abin mamakin, kun ga harfan Allah nawa ne? Harafan nawa ne? Hudu ne. Harafan Muhammadu nawa ne? Ana ji ko? To harafan huɗu ne, kuma an komo la ilaha illallah harafan nawa ne? 12 ne. Muhammad Rasulullah harafan nawa ne? To me ɗosana sai ya ɗosana a nan. Duka 12 biyu ne, 12 biyu ne, nan huɗu, nan huɗu. Na'am.
نعم. حدثنا أبو محمد بن عتاب بقراءة عليه، حدثنا حاتم بن محمد، حدثنا أبو الحسن علي بن محمد بن خلف محمد بن أحمد، حدثنا محمد بن يوسف، حدثنا البخاري، حدثنا عبدان أخبرنا عبد الله أخبرنا يونس عن الزهري أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن.
Annahu sami'a Aba Huraira radiyallahu anhu yaqulu, cewa shi Sayyidina Abu Salma ibn Abdurrahman ya Sayyidina Abu Huraira yana cewa:
نعم. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال.
Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa jakadan manzo sallallahu alaihi wasallam kala ya ce.
نعم. من أطاعني فقد أطاع الله.
Haka ya ce, duk wanda ya bi ni ya ba Allah.
نعم. ومن عصاني فقد عصى الله.
Wanda duk ya saɓe ni kuma ya saba wa Allah.
نعم. ومن أطاع أميري فقد أطاعني.
Wanda ya bi sarki na wanda na naɗa shi, to ya bi ni.
ومن عصى أميري فقد عصاني.
Wanda kuma ya saba wa wanda na naɗa, to ya saba mu.
نعم. فطاعة الرسول من طاعة الله.
Lallai biyayyar manzon Allah ta ninku a cikin biyayyar Allah.
إذ الله أمر بطاعته.
Saboda Ubangiji ya umarni da biyayya ga manzon Allah.
فطاعته امتثال لما أمر الله به.
Saboda haka biyayya ga manzon Allah kwaikwayo ne ga abin da Ubangiji ya umarni gare shi.
وطاعة له.
Kuma biyayya ce gare shi. In ka bi Allah ka ba, in ka bi manzon Allah kamar ka bi Allah ne, tunda shi umarnin a bi shi.
وقد حكى الله عن الكفار في
Duk waɗannan abubuwan fa su ne wanda muke so duk mu saka a zuciyarmu. Kada wani abu daban ya zo ya ɗauki hankalinmu mu wani waje. Duk yadda za a yi mai wukar gindi da manzon Allah. Ma'ana kullum shine madubinmu, shine madubin rayuwarmu. Duk abin da ya saba da ba shi, duk abin da ya saba da abin da zo da shi, to mu bar shi, ko su waye suka zo da shi. Na'am.
وقد حكى الله عن الكفار في
Ubangiji ya kaito ga kafirai cikin riskarwa, wato darakati jahannama, cikin riske-riskar da su cikin jahannama.
يوم تقلب وجوههم في النار.
Ranar da ake juya fusakansu a cikin wuta.
يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول.
Allah sarki, sun makara, sun ce ya kai can su, ina ma sun bi Allah sun bi manzon Allah.
فتمنوا طاعته حيث لا ينفعهم.
Sai su burin biyayya ga manzon Allah inda wannan burin ba zai amfane su ba. Sun makara, shi sa ba ma so mu makara. Mu bi manzon Allah, mu so shi, mu kwaikwaya shi. Abubuwa ne kowanne daban-daban ne, amma dole mu ƙoƙari mu haɗa ƙaunarsa da kwaikwaya shi. Ƙaunarsa da kwaikwaya shi. Halifa yana ta magana akan wannan muhimmin abu ne. Shi za suke cewa littiba'il Mustafa wa fiqna wa minhum ya bihi farzuquna. Babu shakka ba za a kwaikwaye shi ba sai an ƙaunace shi. Ba za ka kwaikwaye abin da ba ka ƙauna ba. Ƙaunar ita ce ginshiki, amma kwaikwayon kuma shine ruhin. Ƙaunar in ta zama babu kwaikwayo, to ta zama kamar wani fafa dole kenan. A ƙaunar haɗa da aiki, a dinga yi a hankali, a hankali, a hankali, har za a narke, kuma sai ka ga mutum hasken ma'aikin Allah ya dire masa. Kowannen mana so muke zuciyarsa ta zama koriyar ƙubba ta manzon Allah. Ai an gane, ka zama zuciyarka ta zama koriyar ƙubba. Kullum me kake yi? Tunani kake akan manzon Allah. Kullum manzon Allah shine madubinka. Iyayenmu da wannan suka yi arziki, da haka kuma suka rabauta, da haka kuma rasu su ta zama abin sha'awa. Kuma abin mamaki, bayan sun rasu yaban da ake musu yanzu ba a yi musu suna raye. To in haka ne, don me za mu bar gwadabansu? Ba za mu bari ba. In Allah da yadda suka tafi a hakan wannan gwadaban na manzan kaunan manzan Allah, to haka ya kamata mu tafi, haka kuma ya kamata mu ɗora 'ya'yanmu a kai.
وقال صلى الله عليه وسلم.
A iya fahimtar da na yi wa magabatanmu da muka taru da muka rayu da su, wallahi ko a Madina ba ko mutanen Madina ba su fi su ƙaunar manzan Allah ba. Wallahi ba su fi su ba. Abinda suka fi su kawai ga su kullum za su fito su ga manzan Allah a gabansu, amma babu wani abu da suke kai wanda iyayenmu ba sa kansa. Saboda haka ya ishe mu alfahari. Mun gode wa Allah, Allah saka musu da alkhairi. Ya ce manzan Allah ya ce:
إذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه.
Yace idan ku ga na hana ku wani abu, to ku bar shi, ba alheri a cikinsa. Haka manzon Allah ya ce.
وإذا أمرتكم بأمر
Idan ku ga na ce ku yi wani abu, to ku zo da shi daidai yadda za ku iya. Kowa yana karɓar umarnin Ubangiji gwargwadon yadda Allah ya ba shi iko.
نعم.
وفي حديث أبي هريرة رضي الله عنه.
Kowa yana bin manzon Allah, kuna ji, gwargwadon imaninsa da ɗaƙarsa. To kuma wannan ake nema. Allah bai kallafa maka, bai kallafa kowa sai ya ƙure biyayya ba, saboda wataƙila bai kaddara maka haka ba. Za ku fahimci haka. Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, wato Sayyidina Abubakar ya girmi Sayyidina Umar a shekaru, amma matsayinsu a gaban manzon Allah kusan ɗaya ne. Su ne manya-manyan sahabbai da babu kamata su. Saboda haka bayan an yi hijira, sai manzo Allah ya buƙatar ya kamata a buɗe gidauniya, saboda sahabbai sun baro Makka, sun baro dukiyoyinsu da komai, sun zo Madina da kyar. Haka suna buƙatar wani tallafi. Saboda haka aka zo kuma ana shirye-shiryen yiwuwar ya za a yi a taimaki wanda suka rage da kuma me ya kamata a yi don faɗaɗa addini. Aka buɗe gidauniya, Sayyidina Umar ya je ya sai rabo dukiyar rabi, sai ya zo ya kawo manzon Allah. Sai ya koma gefe ya ce to bari ga kuma wancan me zai zo da shi, saboda shi yana ganin ya ƙure. Manzon Allah sai ya ce me ka ba? Ya ce ya Rasulullah, na raba dukiya ta rabi, ga rabi na kawo. To Allah ya albarka da wannan rabin, Allah ya albarka da waccan rabin da ta rage. Sai ya koma gefe sai ya zauna, saboda shi kawai wanda yake gaban Sayyidina Abubakar ne, kuma yana so duk abin da zai yi bajimta da tabbatar da Sayyidina Abubakar. Sai koma gefe ya zauna, yana uban tafiyar ya taho. Ya zo ya gaida manzon Allah, ya dinga kwance wannan kaya, a kwance wannan kaya, a kwance wannan kaya. Sai ya ce, me ka kawo ne? Ya ce ya Rasulullahi, duk abin da na mallaka gashi a nan, garin da za a yi tuwo da shi ma gashi na haɗo da shi a nan. To me ka bawa iyalanka? Ce na bi musu Allah da manzon Allah. Sai na Umar sai ya dafa kai ce wallahi na sallama, na sallama, Abubakar ya fi ni, na sallama. Kowa yana aikinsa. Fito wancan aikin da Sayyidina Umar yi, manzon Allah ya buga stamfi ya sa albarka a ciki. Shi ma wannan an buga stamfi an sa albarka a ciki. Abinda ake buƙata mumini duk motsin da zai yi ya dubi yadda manzon Allah yake kuma isa ikhlasi a ciki. To komai kankantar aikin Allah sai ya karɓe shi. Allah ya azurta mu da su, Allah ba mu albarkacin su. Wa fi hadisi Abi Huraira.
نعم. وفي حديث أبو هريرة رضي
Ya zo a cikin hadisi na Abu Huraira.
نعم. عنه صلى الله عليه وسلم.
Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى.
Manzon Allah ya ce duk al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda yake kawai. Ci to sai kaga to waye zai ki? Kamar haka suka tambayi manzon Allah, wa man ya aba rasulullahi? To ya rasulullahi, wa zai ki shiga aljanna? Wa zai ki shiga aljanna?
قال.
Sai ce a'a, akwai wanda zai ki shiga. Man ata'ani da khalal janna, duk wanda ya bi zai shiga aljanna.
نعم. ومن عصاني فقد أبى.
Wanda ya saba min to ya ki kenan, ba zai shiga ba. Allah ya kiyashe mu.
وفي حديث آخر صحيح.
A cikin wani hadisi daban ingantacce daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
مثلي ومثل ما بعث الله به.
Ice misali na da misalin wanda abin da Allah ya ƙone da shi.
نعم. كمثل رجل أتى قوما.
Kamar misalin wani mutum ne da ya zo jama'a.
فقال.
Sai ya ce da su.
يا قوم.
Ice ya ku mutane.
إني رأيت الجيش بعيني.
Na ga yaƙi ya taho mana gadan-gadan, na ga yaƙi ya taho mana.
وإني أنا النذير عريانا.
Ice to ni ina gargaɗinku, ina yi muku nasiha, tsiraratan ne muku nasiha, ku fahimci abin da zan gaya muku. Wanda duk ya kauce abin da na faɗa to zai faɗa cikin matsala. Ga yaƙi nan ya taso mana.
فنجا فأتاه طائفة من
Fannaja fannaja, to kowa ita kansa, kowa ita kansa.
فأدلجوا.
Fa ba'ahu da'ifatun min qaumihi. Sai wasu daga cikin mutanensa, wannan mutumin matsala na yake masalawa, misali na da misalin abin da Allah ya koyar da shi, kamar mutum ne ya zo wa mutane sai ya ba su labarin ga yaƙi nan ya taho, kowa ita da ita kansa. Wasu daga cikin wannan jama'ar sai suka bi maganar da aka gaya musu cewa yaƙi ya to, to bara. Faɗa a da'ifatun min qaumihi, wasu daga cikin jama'a sai suka bi shi.
Fa'adalaju.
نعم، فأدلجوا.
Sai suka yi sammakon bin dare, suka yi ta kansu.
نعم، فانطلقوا على محلهم.
Sai suka tafi, suka tafi, suka ɗau hanya ala mahalin, a bisa sannu sannunsu. Fana jau, sai suka tsira, suka kauce wannan yaƙin.
وكذب طائفة منهم.
To wasu kuma su sai suka ima biyayya, sai suka ƙaryata shi, suka sarrafantar da shi.
نعم، فأصبحوا مكانهم.
Shikenan yaƙi ya waye gari, suka waye gari da yaƙi inda suke.
فصباهم الجيش.
Eh, jai wato yaƙi ya musu dum.
فأهلكهم.
Aka halakar da su.
وانتهوا.
Aka tumɓuke asalinsu duk, aka kakkashe su. Amma su waɗancan da suka ɗau shawara, suka ɗau hanya, me suka yi? Sun tsira. Waɗannan da ba su bi ba yadda aka ce da su, me suka yi? Sun hallaka. Saboda haka kaga kenan amfanin biyayya ya fito, amfanin saɓawa biyayya ya fito. Shine abin da manzo Allah yake faɗa.
وذلك مثل من أطاعني.
Wannan shine misalin wanda ya mun biyayya, ya bi abin da na zo da shi.
ومثل من عصاني.
Shine kuma misalin wanda ya saba mun,
وكذب ما جئت به من الحق.
ya sarrafantar da abin da na zo da shi da gaskiya.
نعم. وفي الحديث الآخر.
A cikin wani hadisi daban.
في مثله.
A cikin misalinsa.
كمثل من بنى دارا.
Kamar misalin, ya ce misali na da abin da na zo da shi da abin da Allah ya aiko ni da shi, kamar misalin wanda ya gina gida ne.
نعم. وجعل فيها مأدبة.
Sai ya sanya walima irin ta angwanci, abinci iri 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 na kasaita, irin wanda Larabawa suke yi.
نعم. وبعث داعيا.
Sai ya tura mai kira.
نعم. فمن أجاب الداعية.
To duk wanda ya amsa wannan mai gayya, to kun ga zai shiga gida, yana da ma'aduba kenan.
نعم. وأكل من نعم.
Zai yi nashe nashe ko? Yawwa. To wanda bai amsa ba na mai kiran, wanda bai amsa mai kiran ba, ba zai shiga gidan ba.
ومن لم يجب. لم يدخل الدار. ولم يأكل من مأدبة.
Wannan abin da aka tsara a gidan, kun ga bai da rabo a ciki, ba zai ci ba.
نعم. الدار الجنة.
Gidan nan ita ce aljanna.
والداعي محمد صلى الله عليه وسلم.
To shi mai kiran shine Shayabo sallallahu alaihi wasallam.
نعم. ومن أطاع محمد.
Dan haka duk wanda ya bi Shayabo, faqad ata Allah.
نعم.
Babu kokonto ya bi Ubangiji.
نعم. ومن عصى محمد فقد
Wanda duk ya saba wa Shayabo, faqad asallaha, ya saba wa Ubangiji.
ومحمد فرق بين الناس.
Eh, Shayabo sallallahu alaihi wasallam shi ya rarrabe tsakanin mutane muminai da kafirai wanda ba su ba da gaskiya ba.
فصل.
Ko a ci gaba? To wannan fasali kenan na.
وأما وجوب اتباعه.
Amma wajabcin can ya ce wujubi ittiba'ihi, an gane ku, wancan fasalin da muka yi yanzu wujub da'atihi, nan kuma wujub ittiba'ihi, duk kusan abu ɗaya ne, sai dai ya fassarawa ya ce wamtithali sunnatihi, da kwaikwayon sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
والاقتداء بهديه.
Da koyi da shiriyarsa.
نعم. فقد قال الله تعالى.
Ubangiji ya ce,
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Eh, ka ce in kun kasance kuna ƙaunar Allah, to ku bi ni, Allah zai ƙaunace ku kuma zai gafarta zunubanku.
وقال.
Ya ce,
آمنوا بالله ورسوله النبي الأمي.
Ku ba da gaskiya da Allah da jakadansa, annabi mai takama da wahayi.
نعم. الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
Eh, allazi yu'minu billahi wa kalimatihi, wannan da ya ba da gaskiya da Allah da kalmominsa, wattabi'uhu, kuma ya bi shi, la'allakum tahtaduna, da watakila kwa shirya.
وقال.
Ya ce,
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم.
Allah ya rantsuwa yace wallahi ba za la yu'minuna, ba za su ba da gaskiya ba, hatta yuhakkimuka, sai sun sarauta ka, fi ma shajara bainahu, cikin abin da ya gudana tsakaninsu. Ko me nasu ya taso su zo gabansa, sai abin da ya ce, shi kuma da wahayi zai musu hukunci. Shine ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. To kuma yanzu mu da wannan ayar, yanzu mu kuma me za mu ce? Shine mu kuma sai mu yi kanmu ma'auni. Duk abin da za ka yi sai ka auna da maganar manzon Allah. Duk abin da ya saba da manzon Allah da abin da manzon Allah zo da shi, to ka bar shi.
To ka shiga cikin wannan zirin kenan.
Ila qawlihi taslima.
Ila qawlihi taslima. Yanqadu li hukumika, su jawo ga hukuncinka da abin da kai.
Na'am. Yuqalu sallam.
Wa taslam wa aslam. Idan qada kenan.
Wa qala ta'ala.
Yace
laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun.
Ya tabbata gare ku uswatun hasana, koyi kyakkyawa. Laqad kana lakum fi rasulillahi, ya tabbata gare ku a cikin manzon Allah. Amma waye zai yi koyin? Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, wanda ke ƙaunar Allah da kuma ranar alkiyama.
Qala Muhammad bin Ali at-Tirmidhi. Al-uswatu fi rasulillahi.
Al-uswatu fi rasulillahi, koyi a cikin manzon Allah, al-iktida'u bihi, koyi da shi.
Na'am. Wal ittiba'u li sunnatihi.
Da bibiyar sunna ta shi.
Wa tarku muhalafatihi.
Da barin saba masa a cikin magana ko aiki.
Wa qala ghayru wahid min al-mufassirin.
Wani ɗaya ba ɗaya ba daga cikin malaman tafsiri suka ce bi ma'anahu, da ma'anarsa.
Wa qila huwa itabun lil muttaqina.
Zargi ne ga wanda suke lil mutakhallifina anhu, ga masu sabawa ga buran shi.
Na'am. Wa qala Sahlun fi qawlihi ta'ala.
Mallam Sahal din can wanda muka faɗa bin Abdullahi Tustari ya ce
Na'am. Sirat Allah allazi an'amta alayhi.
A siratal lazina an'amta alaihim, tafarkin wanda kai ni'ima a gare su.
Qala bi mutaba'ati sunnati.
Waɗanda kai ni'ima a gare su da bin sunnar Manzon Allah.
Fa amarahum ta'ala bi zalika.
Ubangiji ya umarce su da cananka.
Na'am. Wa'adahum al-ihtidai.
Kuma yi musu alƙawarin shari'a da bin sa, in tuti'uhu tahtadu, kamar yadda muka faɗa a baya.
Na'am. Li'anna Allah ta'ala.
Saboda Allah madaukakin sarki ya aiko manzon Allah ne da shari'a wa dinil haqi, da addinin gaskiya.
Liyuzakihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmata.
Saboda ya tsarkake su, saboda ya sanar da su littafi da hikima, ita ce sunnar ma'aikin Allah. Hikima, azanci irin na manzon Allah, da yadda abin da maganganunsu suke fassarawa Alqur'ani. Wa yahdihim, kuma ya shirye su, ila siratin mustaqim, zuwa tafarki madaidaici.
Wa'adahum muhabbatu ta'ala fil ayati.
Kuma yi musu alƙawari, wa'adahum mahabbatuhu, yi musu alƙawarin ƙaunarsa madaukakin sarki fi ayatin ukhra, wa magfiratuhu, da gafara ta shi.
Na'am. Idza tabauhu.
Idan suka bi shi.
Wa atharu ala
Wa atharuhu, in suka zaɓi manzon Allah, ala ahwa'ihim, a bisa soye-soyen zukatansu.
Wa ma tadnu ilayhi nufusuhum.
Da abin da rawukansu suke ɗarsa daga gare shi.
Na'am. Wa anna sihhata imanihim.
Lallai ingancin imaninsu yana tabbata ne bin qiyadihim lahu, da jayuwarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa ridahum bi hukmihi.
Da kuma yardarsu da hukuncinsa. Lokacin da shugaba ya Isra'i da Mi'raji je aka yi shagali ya dawo, za su rabu da manzon Allah, za su rabu, Jibril zai rabu da manzon Allah. Sai Jibril ce da manzon Allah, ka gaya wa al'umma duk abin da ya afku a wannan tafiyar da muka yi. Manzon Allah ya yi nauyaya umarnin, ce in gaya musu, ce ka gaya musu, ko ba wanda yadda da kai, Abubakar zai yadda da kai. Taufa da gari ya waye sai ya gaya musu ga abin da ya afku, ga abin da ya afku. Domin tafiyar Baitul Maqdisi daga Makka zuwa Baitul Maqdis tafiyar sati 2 ce a raƙumi. Shi kuma a dare ɗaya ya ce ya je ya dawo. Ai an fahimta. Ya ce ai gashi ya je, ba ma su wai tafiyar daga Baitul Maqdis zuwa sama ta ɗaya ba wannan suke magana ba. Su tazarar tsakanin Makka da Baitul Maqdis wannan suke magana, saboda sun san a sati 2 ake zuwa. Shi ya ce ya dawo a dare ɗaya ya je ya dawo. Sai suke ta zinde, yau mutumin fa wai Baitul Maqdis hani Baitul a dare ɗaya je ya dawo. Sai aka samu wasu takaddaru a cikin suka ce to gaya mana Baitul Maqdisin yadda yake an kaji. Shi kuma cikin dare aka je da shi ya nafila raka'a 2, ya aje buraka, Jibril ce ya nafila raka'a 2, daga nan kuma sai tafiya. Shugaba ba zai iya bayani yadda harka take ba. Kamar ka taho daga Dayi, za ka zo ka shige Kano, ta tsakiyar Kano, ka shige masallacin Juma'a, ka shige kuma ka kai hanyar za ka je Jigawa. Ka zo ka shige masallaci cikin duhu, masallacin Juma'a.
Ko wataƙila ka tsaya ma a wajen masallacin kai nafila, babu wuta, duhu duɗin, za ka gane yadda wajen yake? Suke manzo Allah, to ya masallacin yake? Sai Allah ya ce da Jibril, ɗago masa masallacin ya gani. Sai aka ɗauke masallacin, yana da ƙofa kaza, yana da kaza, yana da kaza. Ce kai, wannan tsafin naka akwai shiga ne a ciki. Wasu ba da gaskiya ba. Saboda haka sallamawar shine ka bibi duk abin da aka ce manzon Allah yi, to magana ta ƙare. Inda ya inganta. Inda ya inganta daga manzon Allah ne, to magana ta ƙare. Da wannan sahabbai suka azurta, da wannan suka samu arziki. Duk wanda kaga ya samu arziki, da bibiya da ƙaunar manzon Allah ya samu arziki. Sai da Fadima radiyallahu ta'ala anha, ba a taɓa yadda ta so mahaifinta ta bi mahaifinta irin ta ba. Bayan ta gaji ƙashin arziki daga wajen mahaifiyarta, biyayyar da sai da Khadija ta yi wa manzon Allah, wannan ta ɗarso wannan, kuma ita ma ta yi biyayya iya biyayya, ƙauna iya ƙauna. Da ba ta yi wannan ba, da ba ta samu abin da ta samu ba. Saboda haka haƙiƙa Muhammadiyya, duk wanda kuka ga ya samu daraja, to ya ɗan fara yau manzon Allah ne. Amma nasabar jini ba ta tasiri a tare da manzon Allah in baka bi shi ba. A fahimci wannan? Yawwa. Duk wanda kaga ya ɗaukaka, to kawai dube shi, sirrinsa ya bi manzon Allah. Shikenan. To in jini ne, Abu Lahab bai da jini da manzon Allah? Ya samu? To wannan shi za ku kula da shi. Duk wanda ya bi shi ya ƙaunace shi, sai Allah ya masa kambun girma, sai a ɗaukaka shi. Sai a ɗaukaka shi. Har ma waɗanda ma lokacin da ma ya suka tafi alkiyama, bai gama birinƙinsa ba, bai gama bayyana ba, girmansa bai bayyana ba, kamar mahaifiyar Sayyidina Ali, sai da Fatimatu bintu Asadi, mahaifiyar Sayyidina, matar Abu Talib, da Sayyidina Abu Talib ya karɓe shi, ya tashi a wajensa, domin Sayyidina Abdul Muttalibi da zai rasu shi ya danka, shi ne babban ɗansa. Shi kuma mahaifinsa ya rasu tun kafin kakansa ya rasu. Mahaifinsa dama bai san mahaifinsa ba. Sayyidina Abdul Muttalib shi ya riƙe shi, da zai rasu sai ya ba babban ɗansa. Babban ɗansa shine Sayyidina Abu Talib. Ya ce, ka kula min da wannan ɗanawa kamar da za fiye da yadda za kula da 'ya'yayanka. Akwai lamari a tare da shi. Saboda haka yadda ya bashi wannan saƙon, shi kuma haka ije ba mahaifiyar Sayyidina Ali, sai na faɗo bintu Sa'ad, ya ba ta wannan labarin. Bintu Asidin ya ba ta wannan labarin. Ta kwa riƙe shi gam, ta riƙe shi fiye da 'ya'yayanta. In ta gama abinci, kafin ta zuba mijinta, ta zuba manzon Allah. Ta kula da shi, ta kula da shi, wannan ƙaunar ta danƙare wa manzon Allah. Da ta rasu, aka zo kabari za a sa ta a kabari, sai da ishi ya kwanta a cikin kabarin fa. Ce Allah ka sanya wannan kabarin ya zama dausayin aljanna. Sannan ya fito, sannan ya kama ta ya kwantar da ita a ciki. Da ya haifi ya sa mata Fatimatu, da ta sa aure ya ba Sayyidina Ali. Malamai, da aiki ake ɗaukaka, ba da gadara ba. Ka ce kai ɗan malam wani ne, kai ko ba da wannan ake, aiki ake yi. Saboda haka mu riƙe aiki, mu riƙe ƙauna da aiki. Kuma duk wanda aka ce gashi yana ƙaunar manzala, to ka ji kana ƙaunarsa, shikenan ka shiga sahu, kuma Allah sa mu a cikin su. Na'am.
Wa tarkil i'tirad alayhi.
Da kuma barin karo a gare shi.
Na'am. Warwaya an al-Hasan.
An rawaito daga Sayyidina Hassan al-Basri.
Anna qawaman.
Wasu mutane.
Qalu ya Rasulullah.
Suka ce ya Rasulullah. Sayyidina Hassan al-Basri shi kuma duk ya ga sahabbai, manzo Allah ne kawai bai gani ba, domin a cikin matan sahabbai ya tashi. Sayyidina Hassan al-Basri shi matan sahabbai, matan manzon Allah su suka raine shi. Su Sayyidina Ali kuma su suka raine shi da tarbiya, ko salsala in za a karɓa ta rijalu tana faɗawa kansa. Sayyidina Hassan al-Basri ya ce Anna qawaman, wasu mutane kalu sun ce ya Rasulullah, inna nuhibbullah.
Inna na'am. Nuhibbullah.
Mu muna son Allah.
Fa anzalallahu ta'ala.
In kuntum tuhibbuna Allah, waccan ayar da muka faɗa kenan.
Warwaya
In dai kuna son Allah, to ku bi manzon Allah. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ku bi ni sai Allah ya so ku. Amma duk wanda bai bi ni ba, babu Allah baya kaunarsa, baya tare da shi.
وروي أن الآية نزلت في كعب بن الأشرف.
An rawaito cewa aya ta sauka ne a cikin Ka'ab dan Lashrafu wa ghairihi, wa annahum qalu, sun ce nanu, mu ne 'ya'yan Allah, mu ne masoyansa.
نعم. ونحن أشد حبا لله.
Mu ne mafi tsanani ƙauna a wajen Allah.
فأنزل الله الآية.
Sai Allah ya saukar da wannan aya.
نعم. وقال الزجاج.
Mallam Zajjaju ya ce ma'anarsa in kun kasance kuna ƙauna Allah,
إن كنتم تحبون الله أن تقصدوا طاعته.
Ku nufi biyayya ga manzon Allah.
نعم. فافعلوا ما أمركم
To ku aikata abin da ya umarce ku da shi.
نعم. إذ محبة العبد لعبد الله ورسوله
Iz mahabbatul abdu lillahi, saboda ƙaunar bawa ga Allah,
نعم. طاعته.
War rasuli, da manzon Allah, ta'atuhu lahuma, biyayyarsa gare su.
نعم. ورضاه بما أمر.
Da kuma yardarsa da abin da ya umarni da shi, bima amara.
نعم. بما أمر.
Da abin da suka yi umarni.
ومحبة الله لهم وعفوه.
Kuma ƙaunar Allah gare su rangwamansa da afuwarsa.
نعم. وإنعامهم عليهم
Da ni'imata a gare shi da rahama ta shi.
نعم. ويقال له من الله.
Yana cewa alhubbu minallahi, ƙauna daga Allah.
نعم. عصمة وتوفيق.
Kiyawa ce, kiyayewa ce da kuma dacewa ce gam daga tar.
نعم. ومن العباد طاعة.
Da kuma biyayya da minal ibadi, daga bayi, ba'atun ce, biyayya ce.
نعم. كما قال القائل تسقي الإله
Tasili ilaha wa anta tazaru hubbahu, hadha li'amri fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la'atatuhu, innal muhibba liman yuhibbu. Ya kai wannan mai da'awar ƙauna, yaya kana saba wa Ubangiji kuma kana nuna cewa kana ƙaunarsa? Anya ku akwai ƙaunar? Yace haza li amri fil qiyas, sai cika wannan awo na hankali kai ke a ciki. Law kana hubbuka sadiqan, ƙaunar da kace kane wa Allah da magazgajiya ce, laqatuhu, ai da sai ka bi shi, saboda ka'idar innal muhibba liman yuhibbu mudi'u, shi duk mai da'awar ƙauna ga abin da yake ƙauna mai biyayya ne a gare shi. Na'am.
ويقال محبة العبد لله تعظيمه له.
Yana cewa mahabbatul abdulillahi, ƙaunar bawa ga Allah, ta'azimuhu lahu, girmamawa gare shi.
وهبته منه.
Da kurjininsa da gare shi, ka dinga jin tsoronsa.
ومحبة الله له رحمة.
Ita kuma ƙaunar Ubangiji ga bawa in ya ƙaunace shi, rahmatuhu lahu, jin kansa gare shi.
وإرادته الجميل له.
Da kuma nufinsa kyakkyawa gare shi.
وتكون بمعنى مدحه وثنائه.
Yana zama ma'anar yabansa da kyakkyawan yabo a tare da shi.
نعم. قال القشيري.
Mallam Kushari ya ce,
فإذا كان بمعنى الرحمة
in ya zama ma'anar rahama ne, wal irada da nufi, wal madahi da yabo,
كان من صفات الذات.
Ya kasance daga sifar zati ne.
نعم. وسيأتي بعد في ذكر المحبة.
Zai zo bayan wannan a cikin ambatan, a cikin fi zikir mahabbatul abdi ghairu haza, a cikin ƙaunar bawa wani wannan, bi haulillahi ta'ala.
الله تعالى. نعم. حدثنا أبو إسحاق، نعم، إبراهيم بن جعفر الفقيه.
Duk abin da za ku ji ana faɗa akan sahabbai duk ƙarya ne. Sahabbai sun zauna da junansu cikin ƙauna da biyayya. Sai na Aliyu bin Abi Talib, ina da ɗa Abubakar, ina da ɗa Umaru. Kuna ji? Sannan ƙaunar da suke wa manzan Allah, sai na Abubakar Siddiqu da ya zo wafati, sai bai ce in ya rasu a je a kwantar da shi kusa da manzan Allah ba, bai ce a tambayi yarsa ba. Al'umma sai su ce ai dan babanta ne ta zo ta raba shi kusa da manzan Allah. Ana ji ko? Kuma asalin masallaci da gida na manzan Allah da inda manzan Allah ke kwance yanzu, duke sai na Abubakar ce, shi ya ba da kuɗin. Cikon da aka yi babu yawa. Gona ce ta marayu suka siyar, suka ce ma sun bayar kyauta. Sai na Abubakar saboda ƙarfin wulaya ya ce a'a, ba za mu karɓi kayan marayu mu gana manzo Allah gida ba, sai dai ku siyan mana, mun yadda ku yi ragi. Da yanzu me za a dinga cewa annabinmu yana cikin filin marayu da aka Abubakar na wasa ne? Ice da ɗansa Abdullahi in ya rasu su wanke shi, sannan su kawo shi Gidan ma'aikin Allah, matan manzon Allah su fito su sallace shi. In sun masa sallar, ya ce abin da yake so su je ƙofar inda manzon Allah yake kwance. Kai Abdullahi, ka ce ya Rasulullahi, Abubakar ɗan Aba Quhafa yana gaishe ka, kuma yana neman izinin a kwantar da shi kusa da kai. Ku dubi da ya tashi nuna girmansa, ta nan ya nuna girmansa. Duk aka faɗa sai suka yi wannan, suka zo suka tsaya gaban ƙubba. Ɗansa ya faɗi wannan saƙon, sai ya ce to idan halara ta yi izinin zan kwanta kusa da babban masoyina, a wajen a kulle yake, zai buɗe. Idan bai buɗe ba, ku je ku kai ni Baki'a. Su sun karɓi umarni, suna ta ganin ta ina wannan abin zai yiwu. In ka ba Allah sai ya zama naka. Ana ji ko? Suka zo suka tsaya ƙofar ƙubba, suka karanta saƙon Sayyidina Abubakar, kawai sai mukulli sakakaka, kawai sai ya faɗo. Aka shiga aka kwantar da shi kusa da babban malaminsa kuma amininsa. Shi kuwa Sayyidina Umar, da yake Sayyida Fatima ba 'yarsa ba ce, Sayyida Aisha ba 'yar shi ba ce. Sai ya ce lokacin da wannan Abu Lu'lu'a ta ya zartar da makasarsa, ya ga ba zai tashi ba, sai ya ba da sai shi ma an wanke shi, shi kuma a je a tambayi Sayyida Aisha ta yi izini, saboda da farko ɗakinta ne, na biyu kuma 'yar gaban goshin ma'aikin Allah ce, duk abin da ta yi manzon Allah ba zai warware ba. Ce ina neman izini a kwantar da ni kusa da masoyana. Kafin ya rasu ma aka je aka gaya mata, ta ce ta yi izini. Da ya rasu aka kawo shi, dama duk sahabbai duk wanda ya rasu matan manzon Allah sai sun masa sallah. Sannan kuma duk wanda zai sallah yi musu sallah, sannan a je a kai su Baki'a. Saboda haka aka yi masa sallah, aka kwantar da shi kusa da Sayyidina Abubakar Siddiq. To wannan tun wato mu'ujizar ta manzon Allah da karama ta sahabban manzon, ta waɗannan sahabban guda biyu, tun da aka binne Sayyidina Umar har yau, duk tumbatsar masu mulki da tumbatsar masu kusanci da jinin manzon Allah, ko da wasa ba wanda ya taɓa cewa a kwantar da shi a nan wajen. Ai wannan akwai ishara a ciki. Sannan na biyu, akwai waje da ya rage wanda manzo Allah ce dama Annabi Isa a nan za a kwantar da shi. Da saboda haka duk wanda zai wata magana sai ya je yi abin da zai dai. In ga manzon Allah, ga Sayyidina Abubakar, ga Sayyidina Umar, Sayyidina Ali yana can inda yake, Sayyida Fatima tana Baqi'a. Su duk sahabbai duk suna Baqi'a, in ba wanda ba su mutu a Baqi'a ba. Allah ba mu albarkacin su. Allah ba zai yi wannan a banza ba. Babu yadda za a yi Allah ya yadda a kwantar da su kusa da shi. Allah bai yadda da su ba, wallahi ba za a kwantar da su kusa da manzon Allah ba. Na'am.
نعم. قال حدثنا أبو الأصبغ.
Don haka duk sanda kuka ji wani yana maganganu akan sahabbai, wallahi tashi ka gudu daga nan, domin azaba tana iya kama ka. Ko kuma fushin da za a yi da wanda yake kai ma Allah ya fushi da kai. Allah ya fushi da kai. Babu arziki a cikin raina sahabban manzon Allah. Abin da ya ce kenan, wannan al'umma ba za ta ƙare ba har sai na ƙarshe sun zagi na farkon wannan al'umma. Kuma sanda aka tasan musu, an tasan mu ruguza addini kenan, saboda ni da kai da ke da mu gaba ɗaya ba wanda ya karɓa addini a hannun manzon Allah kai tsaye. Imanin kan an duba salsalarsa dole ta kan sahabbai ne. To kuma tukwicinka da su kuma ka ci mutuncinsu. Allah ka ba mu cika da imani. Wannan shine muhimmin abun da wannan makarantar za ta koyar mu, koma gwadabe na managarta bayan Allah nagari. Tsakaninmu da su sai abin da Allah ya koya mana. Wallazina yaquluna lil ikhwan rabbana ighfir lana wal ikhwanina allazina sabaquna bil imani. Ko ba Allah ne ya koya mana ba? Me gaba ya ce? Wala taj'al fi qulubina gillan lillazina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. To kuma ko ba sahabbai ba, ko gama gari, ballagazar gari iri na, Irina ballaga zagari irina. Mai manzan Allah ya ce? Sibabul muslimi. Mai manzan Allah ya ce? Fusuqun wa qitaluhu. To kuma ya sahabban manzan Allah? Ina hankalin mu yake tafiya? Ina hankalin mu yake tafiya? Allah kai mana sutura. Wannan gwadaban na iyayenmu shine tsarkakakken gwadabe. Eh, su ne tsarkakakken gwadabe, kuma da manzan Allah za su tashi. Mu kuma Allah da za mu raka su gaban manzan Allah. Eh, insha Allah. Wanda duk ya bar wannan gwadaban, wallahi ya rabu da manzan Allah. Babu kafara. Wanda duk ya bar wannan gwadaban, to ina tabbatar masa wallahi bi rabbi Muhammad ya rabu da Allah, ya rabu da manzan Allah. Allah ka tsare mu. Saboda haka mutum sai ya zaba, ko ya zaɓi tare da manzan Allah, ko kuma ya zaɓi rabuwa da manzan Allah. Eh.
Kamar yadda wani kifa nan a wannan duk suna ban sun bar garuruwansu sun kai sako na manzan Allah, wasu ma sun yi wafati a can. Daga cikin sa akwai Sa'ad bin Abi Waqqas. A can ne rasu.
Gaskiya ne.
Kabarin sai yana Gwanzu a yanzu.
Sa'ad dan Abi Waqqas.
Yake zuwa ya zo ta da bakin su so biyu yana zuwa ziyararsa, kasuwa yake zuwa, amma tun da aka nuna mai gani, to inda ya je can sai ya je ziyara. Sa'ad bin Abi Waqqas yana can a kwance.
Allah ba mu albarkacin su. Duk ba su zauna ba. Manzala yana barin duniya haka suka fantsama. Sai na Bilalu shi ya fara cewa shi tafiya zai, ba zai zauna ba. Hankalin sai na Abubakar ya tashi. Yace ya Bilalu, ya muna tare da kai gaban manzan Allah. Dan manzan Allah babu shi yanzu ke tafiya ka. Ice da shi, ya Abu Abdullah, ka yanta ni. In saboda Allah ka yanta ni, ka banni in tafiya ta. Abin da ya ban mana za mu je mu kai shi. Saboda haka ya tafi. Ai shi yana garin su a wannan
Ko Jordan ne?
Jordan, ba Jordan ba, garin su wannan, yana Syria.
To, Dimashq kenan.
Eh, Dimashka. Saboda haka ya tafi can, ya je ya zauna. Da ya tafi can kuma sai ya ru'ya da manzon Allah. Sai ce ya Bilal, lokaci bai baka zo ka ziyarce ni? Ka tafi kai ne. Sai ya ɗau washe gari, sai ya ɗau ayari. An fito ka ce kai Madina zan tafi wajen masoyina. Saboda haka ya ɗebo ayari, duk almajiransa suka biyo shi. Suka biyo shi. Ya zo lokacin Sayyidina Umar, ya shiga kabari, ya shiga gaban ma'aikin Allah ya yi ziyara, yana kuka, yana ɗiba ƙasar yana zubawa a kansa. Ya rungume kabarin, ya fashe da kuka. Sai na Umar yana gefe yana kallonsa. Da aka gama, su sai da Hassan suka ce to kai mana kiran sallah. Ya hau mumbari ya fara kiran sallah, sahabbai suka barko, sai suka ji kamar ma'aikin Allah a raye yake. Kamar a raye yake, saboda sun ji Bilalu. Shi ma kiran sallah bai gama bai faɗo. Ya gama ziyararsa ya koma. To waɗannan wai tukwicinmu da su mu zage su. Ai wannan zamani Allah wadaransa. Duk wanda ya bayyana musulmin, duk mai imani da ya fito a wannan zamanin, to Allah ya jarrabe shi da musiba. Kawai ka zama a wannan zamanin ka shiga cikin musiba. Wallahi ka shiga cikin musiba. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don haka wakili Allah saka ma da alkhairi. Wannan zaman da aka so an yi tunani ƙwarai da gaske. An yi tunani, Allah saka muku da alkhairi. Kuma Allah ya ba mu albarkacin ku. Na'am.
قال حدثنا أبو الأصبغ عيسى بن سالم وحدثنا أبو الحسن يونس بن مغيث الفقيه بقراءة عليه. قال حدثنا حاتم بن محمد قال حدثنا أبو حفص الجهني حدثنا أبو بكر الأجري حدثنا إبراهيم بن موسى الجوزي حدثنا داود بن رشيد حدثنا الوليد بن مسلم عن ثور بن يزيد عن خالد بن معدان عن عبد الرحمن بن عمرو الأسلمي وحجر الكلائي عن العرباض بن سارية بحديثه في موعظة النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال
Ya ce
نعم فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين.
To, ya ce ina jan kunnenku da sunnata da sunnar al-khulafa ar-rashidina al-mahdiyina. Suwaye?
Su wane ne? To.
Addu alaiha bin nawajizi.
Ku yi riko da su da yan haƙoran kuma na ku riƙe su iya ikonku.
Wa iyyakum wa muhdathatil umuri.
Eh, wannan hadisin Ibn Majah shi ya rawaito wannan hadisin. Sai na Ibn Majah ya ce wa iyyakum, ina jan kunnen ku, ina horon ku.
Wa muhdathatil umuri.
Da fararrun lamura.
Fa inna kullu muhdathatin bid'atun.
Ne ya ce kuma dukkan abin da yake fa inna kulli bid'atun, fa inna kulli muhdathatin, duk kiran abu to bid'a ne.
Wa kullu bid'atin dalalatun.
Dukkan abin da aka kire shi to bata ne.
Zada fi hadisi Jabir bi
To idan mutum ya zama ya karɓa addini bai ba zai iya gane mecece bid'a ba sai malamai sun masa bayani. Abin da yake bai da asali a addini, a Alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah, ba za a samu masa asali ba. To wannan shine bid'a. Yanzu misali, shugaba sallallahu alaihi wasallam akan me je aikin hajji? Akan raƙumi. An gane ko? To sai mu ce duk sai kowa ya hau raƙumi? Sai sanda ya shiga Makka, waye masa fasfo? Waye ma biza? To yanzu kuma za ka je sai an maka fasfo, sai an maka biza. Saboda idan lalura ta koro abu, ba a ce sai a ce bid'a ce kyakkyawa. An gane ko? Sai a ce bid'a ce kyakkyawa, abin da yake addini ba zai ingantu ba sai da shi. Kamar yanzu misali, ai kun ga a auratayya a wancan kwanukan, hannu kwanukan mu nan baya can, kamar shekaru 30, duk wanda ya zo aure ba za a ce a kawo gwajin jini ba. Duk a cikin hadisai da muka ba da fiqihu, akwai inda aka ce a kawo gwajin jinin mata da miji kafin a ɗaura aure? To yanzu fa? To wannan mai sunan shi? Bid'a ce, saboda can asali babu, amma bid'ar wajiba ce. Saboda duk abin da zai tabbatar da natijar auren da nagartar auren, to shi ma yana cikin rukunin auren. Na farko, akwai wanda suke za ka iya samun mutum yana da cutar ƙanjamau. An ɗaura aure da shi, to an samu matsala. Ko kuma akwai abin da suke cewa da shi sikila, cuta ta jikin jini, ko sauran irin waɗannan abubuwan. Saboda haka, ko kuma ya zama in an haɗu za a haifar da, za a yi ta samun matsala, da ko babu wannan. Da can babu wannan, amma yanzu da zamani ya zo da shi, sauƙi ne. Dan mutum kai ya shiga cikin wahala, ya zo ya rasa kakana, ya ce to ku haƙura da auren nan, ka je ka samu wacce ta yi daidai da kai. Wannan ci gaba ne a musulunci. Ai ana fahimta. Saboda haka ba wai duk abin da manzon Allah bai ba ne za a ce ba shi da kyau, za a ce bata ne. Mu koma kan Ƙur'anin kansa. Bani? Ya tattara Ƙur'ani? Ya sunan wannan? Bid'a ce muhassana ko wajiba. Duk wannan Ƙur'anin da muke da shi yanzu, ba dan sahabbai ba, da yanzu ba mu san yadda za mu tsinci kanmu ba. Saboda haka ana dubawa a ga abu yana da asali a cikin sunna ko cikin hadisin ma'aikin Allah, sai a yi masa gurbi. To ko manzon Allah bai ba, to sai a yi masa gurbi kuma ya zama karɓaɓɓe walau a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Ba kowane abu ne ake cewa bid'a ba. Bid'a amma an raba ta kashi biyar. Akwai wajiba, akwai mustahabba, akwai makruhiya, akwai haramun, akwai ja'iza. Duk in mun duba littattafan malamai duk za mu ta ganin wannan abin da ya zama wajibi ne a kula da shi. Allah ya sa mu dace. Yan thumbprint ɗin nan lokacin manzala ana yin sa. To yanzu ba hanya bace mafi sauƙi da za a kama mutum? Hanya mafi sauƙi yanzu, inda za ka yawo a duniya aka yi thumbprint, ka yi barna a wata ƙasa, ana so a kama ka, duk inda ka je, inda za ka ƙetare wata ƙasa ka tafi wata ƙasa, to za a kama ka. Ba a ka sauƙi ba. Saboda haka duk abin da aka kawo sauƙi na rayuwar al'umma, to ba za a ce da shi bid'a ce muharrama kai tsaye ba. Dole a yi mata gurbi a addini. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Zada fi hadisi Jabir bi ma'anahu.
Eh, kamar Sayyidina Usman, kiran sallah na biyu shi ya kirkiro shi ranar Juma'a. Da kira ɗaya ake yi, kira ɗaya ake yi, sai jama'a suka yawa, sai zama wani ma sai a yi kiran ma bai ji ba. Sai ce to a mai da kiran sallah ya zama biyu. Kira na farko, duk abin da kake ka ajiye, ka je ka yi wanka, ka yi ɗan asuwakinka, ka sa turarenka, ka taho masallaci. In ka ji kira na biyu, to.
To liman ya hau mumbari. Sai na Usmanu shi ya ƙirƙiro wannan bid'a ce wacce take kyakkyawa, kuma duk musulunci aka karɓa. Ana fahimta ai. Saboda haka bid'a tana da ma'aunai da mahallai da mahanga daban-daban daban-daban daban. Allah ya samu dace. Na'am.
زاد في حديث جابر بمعناه.
Ya ƙara a cikin hadisin Jabir da ma'anar shi.
ضلالة في النار.
Dukkan bata a cikin wuta ne.
وفي حديث أبي رافع.
Law yana ahadukum muttaki'an ala arikatihi. Ana ji ko? Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai za a samu wani ɗaya daga cikin ku yana kashin gida akan abin zaman sa. Ya tihil amru, lamari ya zo masa, min amri, daga lamari na,
مما أمرت به.
Na daga abin da ne umarni da shi, ko na hana.
أو نهيت عنه. فيقول لا أدري.
Yace bai sani ba.
ما وجدنا في كتاب الله اتباعه.
Abin da muka same shi a cikin littafin Allah, ittabana, sai mu bi shi.
نعم. وفي حديث عائشة رضي
A cikin hadisin sai na Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta.
صنع رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا.
Manzo Allah ya aikata wani abu da ya rangwame a cikin sa.
ترخص فيه. فتنزع عنه قوم.
Wasu mutane suka tsarkaka gaburan shi.
نعم. فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم.
Manzon sai sawwala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan labarin, fahamidallaha, sai ya gode wa Allah, sun makala ma ba la qawamin. Me ke ga wasu mutane da suke tsarkaka, suke kaucewa akan wani abu da na yi shi?
يتنازعون عن شيء نعم. فوالله.
Ice to ku sani,
نعم. إني لا أعلم.
Wallahi ni ne na fi ku sanin Allah, in ji manzon Allah. Ya zan yi wani abu su kaucewa abin da na yi? Na fi ku sanin Allah. Wa ashaddukum lahu khashya, ya ce wallahi na fi ku tsoron Allah.
وروي عنه صلى الله عليه وسلم.
Haka ne. Daga an rawaito daga shi, Allah ya ƙara da gare shi, annahu qala alqur'anu sa'abun mustas'ab. An gane ko cewa wannan alqur'ani da ka gan shi lamari ne mai nauyin gaske, mai nauyayawa ne, alaman karyahu, ga wanda ya ƙi shi baya son sai ji nauyinsa, sai ya dinga jin kamar yinsa wani gidadanci ne.
وهو الحكم.
Shine mai hukuntawa.
ومن استمسك بحديثه.
Wanda yi riko da hadisi na, ya fahimce shi, ya kiyaye shi, zai zo tare da alkur'ani.
وفهمه. وحفظه. جاء مع القرآن.
Ana ji malamai? In ji manzo Allah ya ce wanda duk yi riko da hadisi na, ya fahimce shi, ya kiyaye shi, to in ana neman ahlul qur'ani to yana cikin su.
ومن تهاون بالقرآن.
Wanda wulaƙanta alkur'ani da hadisi na, Ya taɓe duniya da lahira.
وحديثه. خسر الدنيا والآخرة.
Kamar yadda kwanaki ƙirƙiri muna kallo aka yi ta yaƙar ƙur'ani, aka yi ta rubuta karatun alƙur'ani, duk aka dinga tarwatsa masu karatun alƙur'ani saboda ba shi da gata. Wasu san sun riga sun shiryo wani abu. Wasu kiristoci ne aka zo suka buɗe makarantun ƙur'ani, ba ta biya musu kuɗi, sun iya karatun ƙur'ani, sun koyo ɗalasumai haka da sunan su musulmi ne, kamar yadda Mai Tatsi ne ya mana a nan Kano. Kun san Mai Tatsi ne kirista ne fa? Marwa Mai Tatsi ne kirista ne. Saboda haka suka shirya makaranta ta karatun alkur'ani, suka dinga harkar banza da ɗaliban makaranta. Sai aka ce ai duk ma inda ake tarbiyyar alkur'ani ai dama irin wannan harka ake. Saboda haka duk inda ake tarbiyyar yara, yaro ya kangare aka kai shi a koya ma qur'ani, a yi masa addu'a, duk aka tarwatsa wannan makarantun. Kuma daga sannan rashin kwanciyar hankalinmu da musibanmu ta nunku, aka rasa kuma wanda zai magana a kai. Ai ana fahimta. To haka duk abin da suka shiryo, in suka garo shi sai ya faɗo cikin mu, sai ya tasiri, saboda babu wasu wanda suke natsatsu a gefe da za su dinga kula da me yake gudana tsakanin musulmi da musulunci. Ana fahimta. Allah ya kiyaye mu. Ga dai abin da manzo Allah ya ce, duk wanda ya wulaƙanta alqur'ani da sunnata to ya taɓe duniya da alƙiyama. Ko me zai je yayi, ya gama taɓewa.
وأمرت أمتي.
An umarci al'ummata Su riko da maganata, su bi umarni na, su bi sunnata.
أن يأخذوا بقولي. ويطيعوا أمري. ويتبعوا ومن رضي بقولي.
Wanda duk yadda da abin da na faɗa to haƙiƙa yadda da alƙur'ani. Wanda kuma bai ba abin da na faɗa ba, mai kenan? Bai yadda da alƙur'ani ba.
قال الله تعالى.
To saura kaɗan. Subhanahu wata'ala ya ce,
وما آتاكم الرسول فخذوه.
Abinda duka manzo ya zama ku riƙe shi.
وقال صلى الله عليه
Man iktada bi fa huwa minni.
Na'am.
Wanda duk ya koyi da ni to nawa ne.
نعم. ومن رغب عن سنتي فليس مني.
Wanda ya kwaɗayi gabarin sunnata to baya tare da ni.
نعم. وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال: ان احسن حديث كتاب الله.
Yace mafi kyawun zance littafin Allah shine Alqur'ani.
نعم. وخير الهدي هدي محمد.
Mafi alkhairin shiriya shiriya Shaiba sallallahu alaihi wasallam.
نعم. وشر الامور
Mafi sharrin lamura wanda aka kirkire su babu asali na addini a ciki.
نعم. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: قال النبي صلى العلم ثلاثة.
Yace shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce Ilimi dai uku ne.
وما سوى ذلك فهو فضل.
Wanda duk ba nan ba to riba ce kawai kafa shi.
نعم. آيات محكمات.
Aya wacce take hukunci.
أو سنة قائمة.
Ko kuma sunna tabbatacciya.
أو فريضة عادلة.
Ko farilla wacce take tsaye kyan.
نعم. وعن حسن بن أبي الحسن رحمه الله تعالى قال: قال صلى الله عليه وسلم: عمل قليل في السنة خير
Ya ce aiki kaɗan a cikin sunna ya fi tilin aiki a cikin bid'a.
قال صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى يدخل العباد الجنة بالسنة.
Ya ce Tamassaka biha.
تمسك بها.
Ya ce wallahi Allah yana shigar da mutum cikin aljanna da sunna ɗaya tak da ya riko da ita.
نعم.
Kamar sunna aswaki. Ana ji ko? Kamar sunnar in kai alwala sai kayi nafila raka'a biyu. Ana ji ko? Musamman shi aswaki, ku dubi daraja aswaki. Shugaba sallallahu alaihi wasallam da ya ga lokacinsa ya taho zai koma ga Allah. ‘Yan mintuna ya rage ya koma ga Allah. Sai ya ce da Aisha ta kawo masa aswaki. Sai ya zama aswakan duk babu. Ce ga wani nan ba a tauna bai ce tauna ki ba ne. Ta tattauna, ta tattauna, yayi ta asuwaki, yayi ta asuwaki. Wannan dai asuwakin sai dai bayan wafati aka cire shi daga hannun manzon Allah. Ita ce ibada ta ƙarshe wacce saboda haka asuwaki ba ƙaramar sunna ba ce da ya kamata mu kula da ita. Shine daga cikin abin da take alfahari da shi sai da Aisha radiyallahu ta'ala ta ce yana daga cikin abin da nake alfahari da shi, manzon Allah ya tafi duniya da yawuna a bakinsa, saboda na tattauna masa asuwaki na bashi, ya ta yi, ya ta yi, ya ta yi, sallallahu alaihi wasallam. To sunna ɗayan mutum ya je da ita gaban Allah sai ta kai shi aljanna. Saboda haka malamai mu dage. Wa na bi Huraira.
وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Almutamassiku bi sunnati inda fasadi qaumihi, wanda yake riko da sunnata lokacin lalacewar al'umma,
له اجر مئة شهيد.
Yana da ladan shahidi 100.
وقال صلى الله عليه وسلم: ان بني اسرائيل
Yace wai wannan hadisin lokaci ya ƙure, cewa su bani Isra'ila iftaraqu Sun rabu a bisa 72.
على 72 مرة.
Wa inna ummati, al'ummata kuma za su rabu 73 za su rabu, kullu hafin nari, duk suna wuta, illa wahidatan, sai guda ɗaya. Wannan hadisin gobe za mu sake bin sa mu fitar da abubuwan filla filla.
قالوا ومن هم يا رسول الله؟
Su waye waɗannan ya Rasulullah? Wannan firka guda ɗaya wacce ita ce tserarriya, wacce in an bi ta an tsira, wacce ce ya Rasulullahi?
قال:
To ku ji abin da zai ci. Sai manzon Allah ya ce ana alaihi yau Tafarkin da nake kai ni da sahabbaina.
الذي وأصحابي. نعم.
Ashe kenan bin sahabbai menene? Tsira ne, tsira ne, aljanna ce. Me yasa ya ce shi da sahabbansa? Saboda ai a hannunsa suka karɓa, su ne ɗalibansa da ya ba su albama albarkacinsu. Daga Anasu ya ce man haya sunnati, wanda ya raya sunnata, faqad hayani, ya raya ni.
صلى الله عليه وسلم: ومن أحياني كان معي في الجنة.
Wanda dai ya raya ni ya kasance tare da ni a cikin aljanna.
وعن عمرو وابن عوف المزني عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بلال بن حارث: من أحيا سنة من سنتي.
Yace ga Bilal dan Harisu, Wanda ya raya sunna daga cikin sunnata,
نعم. قد أميتت بعدي.
Wacce ya zama an binne ta bayana,
نعم. فإن له من الأجر مثل ما عملها بها.
To yana da gare shi na daga lada misalin wanda ya aiki da ita, min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'an, tare da su wanda suke wannan sunnar da kai ka raya ta aka zo ana amfani da ita, to za a baka lada ba tare da an tauye daga nasu ladan ko ɗaya ba.
أن ينقص
Saboda me? Saboda kai ka kafa ta.
نعم.
Ai an fahimta.
ومن
Yanzu misali yanzu muka ɗauki wakili yanzu, duk wanda zo makarantar nan yanzu yana da rabo da lada a ciki. Haka ma 'yan kwamitin a shafa. Eh, haka kuma duk wanda ya zo yana cikin gwaggwaban lada, yana cikin yadda ta Ubangiji da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa haka.
نعم، ومن ابتدع بدعة ضلالة.
Wanda kuma ikirkiri bid'a halaka,
نعم، لا ترضي الله ورسوله.
Wacce ba ta yarda da Allah da manzansa ba,
كان عليه مثل آثام ما عمل بها.
Ya kasance gare shi misalin wanda ya aiki da ita.
نعم، لا ينقص ذلك من أوزار الناس
Ba za a tauye daga zunuban waɗancan da suke amfani ta wani abu, shi ma za a bashi. Wa duk zunubin sun an tattaro, shi ma za a bashi, tare da kuma nasu zunubin yana nan a ajiye. Amanan min al-ahwal ya khayra rahim.
بذل سؤالي يا ربي وحاكمي أجرني من النيران يا خير راحم، وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمره شقا. اللهم لنا جامعا وجامعة في الدار أولياء والعلماء وبارك لنا فيما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم لنا جامعا وجامعة
Ai sai ka fita can. Eh, mai salati ba.
وبارك لنا فيما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم لنا جامعا وجامعة
Ko can ba kama
ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيما إلى يوم القيامة.